Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukan su.
Dauda Lawal Dare.
Sun kira ruwa.
Ina Dauda Lawal Dare?
Sun kira ruwa.
Dauda ya tsorata su.
Sun kira ruwa.
Dauda ya wargaza su.
Sun kira ruwa.
Zuwanka ya firgita su.
Sun kira ruwa.
Nasaranka ya girgiza su.
Sun kira ruwa.
Tunda sun kira ruwa,
yanzu ruwa na ta dukansu. Sun kira ruwa, yanzu ruwa na ta dukansu.
Baba, sun kira ruwa.
Yanzu ruwa na ta dukansu.
Mama, sun kira ruwa.
Yanzu ruwa na ta
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa kuma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na Sabuwar Jihar Zamfara, wanda za mu kawo muku daga wannan gidan talabijin ta na jihar Zamfara, wato ZTV, inda a yau kuma mun shiga makarantar Zakas, inda muka tattauna da waɗanda ke gudanar da wannan aiki wanda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare ta bayar domin a sabanta wannan makaranta. Mun samu jin ta bakin shi kan shi dan kwangilar da ke kula da wannan aiki, inda ya muna bayanin makasudin yin wannan aiki.
Lokacin da mun ka shigo wannan makaranta da ni aiki, ba mu tunanin tana gyaruwa. Wasu engineers ma da suka ganin za a yi tunanin suka yi ba za ta gyaru ba, saboda mun isko ta daji, ta mutu, babu wani abun ci gaba ciki. Sannan kai ba za ka yadda ma ɗiyarka ta zo nan wurin ta zauna ba, balle matakin karatu. Amma alhamdulillah, cikin iyawa Allah muka ɗauko injiniyoyinmu na cikin gida da na waje, suka diba, muka fara, suka yi zane, muka hitar, gwamnati ta yadda, sannan muka fara wannan aiki. Kamar yadda aka gani, yanzu muna kan wannan aiki, kuma wannan aiki insha Allah na Allah da zaka cimma an gama shi. Nan mataki na hostel din mata dai da wancan hall da mun ka gama, saura wannan kuma mun ci gaba da yin shi, kuma muna nan muna yi. Babu wani wa'adi da gwamnati ta bamu na mu ƙara wannan aiki, illa ta bamu aiki kuma tana son mu yi shi, kuma ta ce muna tana son mu yi shi cikin lokaci. So saɓanin yadda ta kula da abun da taka bayarwa na a ci gaba da yi mata aiki, shi a dalilin da yasa in ka diba za ka ga muna da ma'aikaci na wurin ya yi mutum 100, kuma duk aiki suka yi, kuma kowane da nashi, kuma aikin muka yi, kuma insha Allah ba za mu ba da koya. Wannan dai jihar mu ce, mu 'yan jiha ne, ko ba komi a zo a ce kai ɗan jiha ka zo ka yi aiki, in dai ka wuce ba ka ɓatuwa. Shi ajin daɗin mu, kai abin da in ka wuce ba a cewa kayan mara kyau. Ko da za a ɓace ka, sai dai a ɓace ka da kayan mai kyau, ba kan kayan mara kyau ba. Duk wanda ka gani matashi ne na surrounding ɗin makarantar Zakas da Sabon Hege, nan hilin bayan GRA da nan cikin bayan quarters, 99% ɗinsu 'yan nan ne kuma 'yan wannan unguwa ne. Sa haka su ma don su more abun, ba mu ɗauko wani daga wajen jiha ba. Duk wanda mun ka ɗauka nan ɗan cikin jiha ne, illa in mun ka ga bai yi daidai ba, za mu ce ga yadda muka son aikin mu, ga yadda muka son tsarin aikin mu yayi.
Haka ma mun samu jin ta bakin waɗansu daga cikin injiniyoyin da ke kula da wannan aiki a wannan makaranta ta Zakas.
Sukan ce mana duk abin da za mu yi shi mai aminci, wanda za a daɗe ana amfani da shi. To kuma da ma ka san haka aka so. Don nan wuri in ka diba wuri na ɗalibai, shi ko ɗalibi ka san tunda ko ile abun ga yake karatu ya zo yi, to za a kusan game gambiza ne da na wancan gida da na wancan gida, a taho a haɗa a yi abubuwa. To duk in ka yi musu abu, in dai kai shi ka buga buga ba kai mai aminci ba, to bayan shekara ɗaya in ka zo za ka iska duk abun ya lalace. Amma in ka tsare ka yi gwargwado abun da ka yi, ka yi shi mai aminci, ka aminta shi, to insha Allah ko da yaushe ka zo ka diba za ka ga alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya alhamdulillah, dama abun da muka ta jira ne sai gashi Allah ya kawo mana shi. Domin ina faɗi da babban murya, duk abun da ya shafi aikin ƙarhe, in dai ƙarhe ne wanga wanda aka ce ma ƙarhe, to ko mina ne ko ma daga ina an kai to da shi, mu da iyaka a gwada mana a ce mai kaza, kuma insha Allah zaka isko mun shi daidai da aka buƙata. To sai gashi Allah ya kawo mana ga gwamnati wadda ta son ta tsaya ma ta yi aiki da na gidan. To kaga alhamdulillah, gaskiya muna mata fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa a ɗore a ci gaba da yin haka.
Daga bisani kuma mun ji ta bakin ma'aikatan da ke kula da leburorin da ke aiki a wannan wuri, yadda suka ji daɗi da kuma nuna farin cikin su ga mai daraja gwamna a ganin cewa an ba da aiki domin sun samu aikin yi. Ga dai kaɗan daga cikin masu aiki a wannan ma'aikata.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na jiya ba, Saboda gwargwado an samu abinci gwargwado yadda ya kamata, kuma an yi aiki gwargwado. Ina kira da matasa irin mu da su tashi su nemi na kansu, saboda yau in ka zanna ka ce ka je nan, ka je nan, maula ba yi bane ba, amma tashi ka ne ka jajirce ka nemi na kanka, shine Allah zai taimake ka.
Mai farin ciki saboda aikin jihar mu ne, kuma ko da mun yi abin karuwa kanmu ne da 'ya'yanmu. Muna fatar insha Allahu gwamna zai dubi wannan abun, ko da wani abu ya samu gaba zai kara dubin aikin da ya yi sanadiya ga yadda aikin yake.
To duka duka kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan sabon shiri na Sabuwar Zamfara, inda muka kawo muku a wannan gidan talabijin na jihar Zamfara a ZTV, ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan gida, Injiniya Sani Aliyu Gusau, sai abokanan aiki na Abdulkarim Umar, ni da na shirya kuma na gabatar, a Rabi'u Abubakar, nake ce da ku mu haɗu a wani shiri na gaba.
Sanato Ikira Baba.
Sun kira